'Yan barisin, wayo Allah 'yan barisin.
Kai, ko ya koma aikinsa.
Babu ku ji ba ne, oga, ba magana yake muku ba.
Idan na ƙara so gurin nan, sai na kakkarya kowa a gurin nan.
Rayuwa ta 'yan birisin da tausayi a ciki malam. Wani sata ce sanadin sa ya shigo gidan barisin. Wani faɗe ne.
Na gode da amsa gayyata ta da kwai. Ina so kowa da kowa na cikin wannan gida ya biyayya a gare ni. Saboda haka duk wanda zai bi ni ya ɗaura hannunsa a nan. Kowa zai yi biyayya a gare ni ko ba zai yi ba?
Mun amince, mun amince, mun amince.
Kowa ya koma bakin aikinsa.
Gaskiya wannan cin kashin da ake mana ya isa wallahi.
Kai Musa, ka san bakin zaluncin ɗan yau kuwa?
Kai Inuwa, faɗa masa ne, ina ganin bai san halinsa ba ne.
‘Yan uwana, duk zaluncinsa akwai wanda Allah zai kawo ya kwatar mana yanci.
Inuwa, tashi mu tafi, mu ga wannan shashancin da yake, dan na san bai san dan yau waye dan yau ba.
Gaskiya ne Shamsu. Mu tafi mu bar shi, shi da zai iya sai ya ci gaba.
Ya Allah, kai ne Allah, baka barin zalunci, ka kawo mana ɗauki nan ba daɗewa ba.
'Yan barisin, wayo Allah 'yan barisin.
Dan yau, dan yau. Dan yau mai takalmin ƙarfe. An buga da kai an barka. Kowa ya ce zai ga bayanka sai dai uwarsa ta haifi wani wallahi.
Kai shugaban munafukan duk duniya, me yake tafe da kai ne?
Dan yau, yau ba munafurci na kawo ba, zancen gaskiya na zo maka da shi.
Ina sauraron ka Inuwa, faɗa mun.
Dan yau wani ɗan taliki ne yake so ya ga bayanka.
Inuwa, faɗa mun wa yake so ya ga bayana a cikin wannan gidan?
Musa ne yake so ya ga bayanka.
Ha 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 ha! Wannan abun mamaki da yawa yake. Wannan ɗan ƙaramin halittar ne yake so ya ga bayana. Tabbas sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
Na barka lafiya.
Doya, kwalaba! Ku je ku to min da Musa.
Gaskiya yau mun sha aiki sosai wallahi.
Gaskiya ne, amma kun san ba mu da lokaci isasshe.
Haka ne dai kam, amma dai.
Inuwa, wai me ke faruwa ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Ok, to tun da haka ne tashi mu je kawai mu ga me ke faruwa.
A gaskiya ni dai ba za ni ba.
Ka zo mu je, bai kamata ba dai. To shike ni bara je.
Yes! Wani faɗe ne sanadin sa ya shigo gidan birsin. Wani dilan wiwi ko ƙwaya sanadin ya shigo birsin. Sun zuciya shi ne linzami na sanadi ga shiga birsin. Wani kisa.
Wannan kuma me yayi? Ko dai in je in kalle shi ne? Bara dai in je.
Ɗan yau ya buwaye mu a rayuwa ta gidan barisin. Mun manta makomar mu da rayuwa.
Ina so kowa ya bani hankalin sana. Na faɗa muku cewa ni ne shugabanku a cikin wannan gida. Saboda haka za ku ga hukuncin wanda yake so ya ga bayana. Saboda haka kowa ya bani hankalinsa. Musa, waye ubanka a cikin wannan ƙasar da kake so ka ja da iko na?
Ubana ba kowa bane, amma ka sani zalunci ba ya ɗorewa. Amma ka sani duk zaluncin Fir'auna an yi zamanin sa ya shuɗe, ballantana kai.
Kai Musa, ba wa'azi na kira ka kai mun ba. Hukunci ne dole ka karɓe shi.
Da sannu za ka gane abin da nake nufi. Allah, ina roƙonka ka nuna min ƙarshen wannan azzalumin.
Yan barisin mai Allah, 'yan barisin. An raba mu da mu da iyayen sanadi.
Duk wanda ya min butulci, abin da na yi wa Musa sai ya fi nasa. Kowa ya watse.
Ta ‘'yan birisin da tausayi a ciki malam, wani sata ce sanadin sai ya shigo gidan barisin, wani faɗe ne sanadin sai ya shigo gidan barisin, wani dilan wiwi ko ƙwaya sanadin ya shigo barisin. Sun zuciya shi ne linzami na sanadi ga shiga barisin, wani kisan kai ne sanadin